A yau Juma'a 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan biyar, shekara ta 2021. Da ikon Allah da amincewan Allah, huɗubanmu ta yau za ta yi magana ne akan abin da ya shafi tsoratarwa, gargaɗi akan canza halitta na Allah subhanahu wata'ala, ko kuma a wani yaren ka ce yi ma Allah subhanahu wata'ala gyara. Allah ya halicci mutum, sai mutum ya ce a wannan halittan ba ta yi ba, yanzu shi bari ya wata kwaskwarima, bari ya gyaggyara, bari ya canza launi, bari ya ƙara kumbura guri kaza, bari a matsa guri kaza. Kaga wannan yi ma Allah subhanahu wataala shi kenan da gyara, wanda yake wannan da ita ce abin da huɗu mu za ta yi magana a yau, wanda yake kuma ya yawaita a cikin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya kare mana gidaddajin mu, Allah ya kare mana zuriya. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna neman taimakon shi, muna neman agajin shi, muna neman ya yafe mana kurakuran mu. Muna neman tsarin Allah subhanahu wataala daga sharruka na kawukan mu da kuma munanan ayyuka namu. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya shiryar, babu wani mai iya batar da shi. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya batar, babu wani wanda ya isa ya shiryatar da shi. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Na shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. A ƴan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala ya labarta mana a cikin littafin shi ƙiyayya da irin adawa da gaba na shaidan ga wannan al'umma, ga banu Adam. Shaidan maƙiyinmu ne, Allah subhanahu wataala ta kuma mu riƙe shi a matsayin maƙiyi. A ayoyi da dama Allah subhanahu wataala ya jawo hankalinmu akan haka. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi alghurur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah subhanahu wata'ala ya ce, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina la tattabi'u khutuwati ash-shaytan wa man yattabi' khutuwati ash-shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah subhanahu wata'ala ya kira 'ya'yan Adam gaba ɗaya ya ce, ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati. To Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanin adawa na wannan mugun tsoho, wannan mugun shine ma'ana Iblis, wanda yake shi ya fitar da iyayenmu daga cikin aljanna. Sa'annan kuma ya rantsuwa ya ce to ba zai kyala zuriyar Annabi Adam din ba. To Allah subhanahu wataala ya ce mu riƙe shi a matsayin maki, ba masoyi ba, mu riƙe shaidan a matsayin maki. Duk wani abu da zai kawo haka ne ya zama da cewa mun guje ma wannan abin, domin ba zai kawo maka alkhairi ba. To Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin littafin shi, yana daga cikin adawa na shaidan, wanda yake shaidan yake cewa sai ya batar da wannan al'umman, sai ya batar da shi ne ma'ana al'umman na ya rantse ya ce, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Ya ce na rantse sai na batar da wannan al'umman, sai na sanya musu burace burace. Kaga mutum yana ta buri na abin da yake wannan abin in ya tara shi ma me zai yi da shi. Sa'annan kuma ya ce sai na umarce su haka nan, ya zama na cewa suna wannan me irin samun dabbobi, suna yanke, suna tsaga kunnuwa na dabbobi. Yana daga cikin taghyir na khalqillah, kamar yadda magabata suka fassara wannan ayan, irin Abdullahi bin Abbasin da kuma saura daga cikin magabata wanda suka bi. Sa'annan yake cewa sai na umarce su, na rantse kuma yana umarce su dinga canza halitta na Allah subhanahu wataala. Wala amurannahu fala yughayyiruna khalqallah. Shedan bayan umarni da canza addini da Allah subhanahu wataala da yake umurtar mutane, ya umarce su da yin bid'o'i, a ce ga abin da za a addini, shi kuma sai zai tura maka ya ce ga wani wanda ya fi wanda Allah subhanahu wataala ya ce kyau. Allah subhanahu wata'ala ya ce maka ga yanda zaka ibada.
Shi kuma sai ya zo ya ce maka, ah, ai ga wata wanda tafi wannan kyau. Misali a ce maka ga salloli da za ka yi guda biyar, sai ya ce to ah, wannan masu raka'a huɗu hudun da za a yi guda shida, ai ka ga ba wani abin nan ban zai kara maka. Irin wannan su ne bidiyoyi. Allah subhanahu wataala ya ce maka asbahi ayi biyu, ce bin nan tayi kaɗan, a ƙara. Mutum sai ya dinga tunani kamar yana alkhairi da alhali ko me ya bar hanya ta Allah subhanahu wataala. To shedan bayan wannan umarnin da yake yi, sa'an nan sai kuma umarni akan a canza halitta na Allah subhanahu wataala. A canza. Allah subhanahu wataala ya yi ka baki, Allah subhanahu wataala ya yi ni baki, sai mutum ya ce lallai shi fari zai koma. Allah subhanahu wataala bai iya zaɓen kala ba kenan, shi shine yanzu ya iya zaɓen kala. Allah subhanahu wataala ya mashi kuskure gurin zaɓen kala, dan da haka yanzu shine zai zaɓa right color da zai fito. Kaga mutum baki kuna tare da shi haka nan kwana biyu ga ya koma fari. Kaga yarinya baka, babanta baki, mamanta baka, amma ita kuma ga ganta fara. Kuma iyaye suna ganin irin waɗannan abubuwan a cikin gidaddaji, amma kuma ba sa iya magana. Wani irin iyaye ake da su a yau? Ba irin tarbiyyar da iyayenku suka muku a baya ba kenan. Kaga yaron ka na canza kala, ko yarinyan ka na canza kala, haka nan kuma ka zura mata ido kana kallo, ko tambaya mutum ba zai ba, wani ma yabawa zai. Akwai uban da ya ga yarinyar shakaran ta zama fara, ya ce kai yarinya, kaga yarinya kamar balarabiya. Ka duba irin wannan shashashan. In kana neman shashasha to ka samu shashasha, shine wannan. Ai kamata in kaga wani tagyiri tare da yarinyanka, kaga wani canji tare da yarinyanka ko yaronka, ya ka kira shi. Menene ya faru? Baka da lafiya ne? Baki da lafiya ne? To amma ka duba irin yadda muka koma yanzu. A lalle sai an zama farari, a lalle sai na canza kala na zama fari. Allah subhanahu wataala ya mana dacewa. Ina magana akan irin wannan mafi munin abu da ke taba zuciya a wani lokaci, yakan sa idanuwan lokaci su zama za su zubda hawaye, shine ka samu ɗaliban ilimi suna irin wannan abu. Ka samu ɗaliban ilimi wanda suke da'awa na malanta, ka gansu wai su ma suna canza kala. A cikin azumi an gayyace ni wata makaranta da je na musu karatu, wanda yake karatu ne na mata. Sai ya zama na cewa lokacin da taɓa irin wannan matsalan, ba matsalan da nake magana ba kai kenan, amma na taɓa. Bayan mun fito, shugaban makarantar yake gaya min, yake ce min a wannan na yi duka akan gaba. Sai yake gaya min irin matsalar da aka samu da wanda daga cikin malamin su. Yana bleaching, ɗaliban suna cewa yana bleaching. Sai ya ji, sai ya ce sai ya hukunta su. Irin sai ya hukunta ɗaliban. Me kuma ya shiru tun da dai yana yi. Shi irin sun mishi rashin kunya. Da ya zo kuma aka zo aka abin nan, duk wanda ya zo haka nan yana menene suka yi, ce wai cewa suka yi ina bleach, kuma da ka kalle shi ne ka ga bleach. To yanzu dan Allah gaskiya suka faɗi ko ƙarya suka yi? Gaskiya suka faɗi. Yara da kake karantarwa haka nan, in ana bleach ne sun sani. Ni nan da ban gane ma bleaching sosai, amma ni ma har na fara ganewa. Akwai wanda daga cikin yan uwa wanda muke tare, Malam Suleiman, sai ya dinga ce mai ce mun bleaching ne kaza, bleaching ne kaza. Wani lokaci ban iya gane abin nan, amma har daga baya ni ma in na kalla mutum yana bleaching din zan iya gane shi. Duk da dai har yanzu ban samu ilimi mai zurfi gurin ganewan ba tukun. Dan da haka mu tsaya mu duba irin wa'annan abubuwan a gidajen mu. Yara nawa ne zaka gani? Ina wannan maganar da yawa daga cikin mu sun san haka, wasu a gidajensu akwai wannan. Har matan aure, sai ga matan aure ke da kin riga kin samu miji, amma kuma ita ma tana bleach, lalle ta zama fara. Kaga wannan yi ma Allah subhanahu wataala shi shigi ne. Kuma wallahi duk wanda yayi wannan Allah ba zai ƙyale shi ba. Domin Allah subhanahu wataala ya ce me? Ya faɗi haka nan akan wannan, ya ce umarnin shaytan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Dan da haka mu kiyaye wannan, mu kiyaye ma Allah subhanahu wataala shi shigi. In Allah yayi ka baki ka ce alhamdulillah, sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibga, wa ya fa Allah san iya rini. Kai baki ne, kai baki ne, kai fari ne, kai fari ne, kai wankan targwada ne, kai wankan targwada ne. Wankan targwada ma baki ne. In ana jin kunya ka ne a ce wankan targwada kawai, amma babu wani abun nan. Allah ya mana dacewa. Dan da haka mu kiyaye irin wa'annan abu. Wannan na daga cikin mafi munin abu da ke cikin wannan al'umma yanzu. Kuma iyaye sani, wannan yana daga cikin algushu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya mana algushu baya tare da mu. Ka zo za a aure yarinya, wani ya kila fara yake su, sai kuma ya zo auren ya ganta fara, an je an yi wani shige-shige haka nan abin da ta zama fara. Yanzu me aka yi? Algushu ne, kamar yadda ake a cikin kasuwanci haka da wannan algushu. Kuma daga baya sai an samu matsala. Dan wani lokaci haka nan ana iya haifan yaro ya ɗauko kalanta na asali, kaga tun daga nan matsala zai fara faruwa. Ita yanzu ana ganin ta fara ce, kila Allah bai yanke mata kuɗin magani ba tana samu, tunda akwai magunguna da ake sha, akwai mai da ake shafawa, ya kai ga yanzu akwai allura ma da ake yi, wanda yake allura ne za a mai yarinya ga tana ta zama fara, fatan na dafewa tana ƙara zama fara. To sai ga kila ya aure haka ne, sai a zo babanta baki, mamanta baka, ita kuma gashi na fara, sai ya zama na cewa lokacin da aka haifi ɗa sai ya ɗauko kalanta na asali, ya ɗauko kalan kakan shi da kakan shi mace. Kila sai a zo a fara tuhuma yanzu, ce to ya aka yi haka, kila mijin fari ne, ce to ya aka yi ni fari ita fara kuma aka samu wannan matsalar, kalan na asali ya ɗauko. Dan da aka mu guji wannan, wannan mafi munin abu ne, kuma duk wanda ya yi wannan abu Allah subhanahu wataala ya tsine mishi. Duk yarinya da take bleaching ko matan aure take bleaching ko kuma yaro namiji da ke bleaching ya canza kalan abun nan din shi, tsinanne ne, Allah subhanahu wataala ya tsine mishi a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud a cikin hadisi ya tsine ma irin wa'annan mutane. Sai wata mata ta zo gun shi take cewa yaya ta ji ga abin da ke bari, ya ce to menene an ce ka ce kaza, ya ce to ya za a ba zan tsine ma wanda manzon Allah ya tsine ma ba. Dan da aka duk wanda manzon Allah ya tsine mishi tsinanne ne, ce to ya za a wanda manzon Allah ya tsine mishi ba zan tsine mishi ba. Wannan hadisi ne wanda yake ya zo a cikin Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaita hadisin daga Abdullah bin Mas'ud, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu alwashimat wal mustawshimat wan namisat wal mutanammisat wal mutafallijat lil husn al mughayyirati khalqillah. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma alwashimat. Alwashmu shine irin wani abu da ake ana yin shi da allura, kamar irin sifa ne irin na dais, za ga wasu mazajen suna yi, musamman in ka sami irin yan fim, yan ƙwallo, sai ga kuma su ma su yabo irin wannan abun. Sai ga idan mutum ya ce riga ka ga wasu zane-zane a jikin shi. Ina gani an san wannan me ake ce mishi? Tatu. To tatu kun ji sunan shi. Allah ya raba mu da tatu. Dan da haka wannan abin shine wanda ake zaga an yi shi haka, zai ga an yi shi a jiki irin alwashu wanda yake aka yi wannan haka za ga ya zauna. Yana da bambanci da irin wanda mata ke yi, a yi da lalle ko da irin wannan abu. Wannan ba abu ne wanda yake da'i, yana gushewa. Amma irin wancan din za ga abu ne wanda yake zama da allura ake yin shi wani lokaci da wasu abubuwa a dan tattaba fatar. To Allah subhanahu wataala ya tsire ma mata masu yin wannan haka nan, ko maza ma wanda suke yi haka nan Allah subhanahu wataala ya tsine musu, da kuma wanda su masu yi din da kuma wanda suke neman a musu, duka tsinannu ne. Sa'annan sai annamisat wal mutanamisat. Annamsu shine abin da ya shafi irin kauda gashi, asalin shine abin da ya kauda gashi wanda yake na fuska. Shine za ga malamai ke cewa kauda gashin gira. Za ga akwai wanda gashin gira sai a kauda shi. Irin mata sukan irin wannan haka nan dan ado da sauransu. To duk wanda za ta yi wannan da me yin da wanda ake ma haka nan duk tsinannu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. Dan da haka in aka ce aka ɗauke shi da faɗi, aka kauda gashin fuska, malamai suka ce abin da ya shafi gashi wanda yake zai zama illa ne, shi wannan idan an kauda shi babu komi. Yanzu kamar misali a ce mace ne ga gashin baki, ba za ta kauda shi ba? Mace da gashin baki ya za ganta? Mace ce ga ta da nono, da gemu, daga mace da gemu, gemu ya fara fito mata, za a kauda wannan gemu, saboda ita yanzu a wannan gurin haka na wannan illa ne a gare ta. Ana fahimtar abin nan, wannan babu laifi akan wannan. Amma irin abin da ya shafi gashin gira, abin da ya shafi gashin wanda ake ce mana, akwai gira, akwai kuma gashin ido, shine na giran ko? Me gashin nan? Ai guda biyu duka gira ne? Na idon fa duka gira, guda biyu duka gira. To Don da haka wa'innan haka ne mutum ya zo a kau da su ko kuma a masu wasu ƙare-ƙare, wa'innan duka yana daga cikin abubuwan da suke menene, suke haramun ne. Masu yin wannan kuma tsinannu ne. Ai za ga masu ƙara gashin abin nan ɗin, yarinya da ka ganta ka san ta ƙara gashi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sa'an nan sai ya ce wal mutafallijat. Mutafallijat su ne waɗanda suke zuwa haƙoransu a ɗan bubuɗe musu haƙora, ai abin nan saboda me? Saboda ado. Ba ta da wushiriya, tana so ta samu wushiriya. Ana fahimta? Sai a buɗe mata tsakanin haƙoranta, a bubuɗe haka ne wai ta samu wushiriya, an ta yi dariya a gaushi. Ko irin a buɗe wani guri cikin abin nan, ana ma Allah subhanahu wataala gyara akan wannan. Wannan masu yin wannan haka nan tsinannu ne. A idan abin da ya shafi irin wannan shine ma'ana haƙori, in ya zama a ce misali rashin lafiya ne ko kuma an samu wani haƙori ya biyo bayan wani a kau da shi da wannan da sauransu, irin wannan haka nan dan magani ko kuma kau da wannan wanda yake a ce ma'ana illa ne akan wannan, wannan babu laifi akan shi, babu laifi akan wannan. Amma a zo a yi irin wannan haka nan dan zina kawai, to wannan an shiga cikin tsinuwa. Ana fahimtar abin nan din? Amma haƙori wani ya bokaɗe, wani ya abin nan, a ɗan gyaggyara shi, a samu irin masu haƙorin su ɗan tsaye da shi, a yi takwimin shi, ko kuma a ce kila an samu wani hatsari ko wani abin nan haƙorin ya zama to ya samu a yi gyara, wannan bai shiga cikin wannan. Amma wanda za su je su buɗa a yi abin nan da sauransu, in aka je gun aikin hajji da yawa za ga irin wasu zai ga an shiga cikin irin wa'innan ababen, a buɗe haƙorin, a sa haƙorin maka, a sa kaza, a sa kaza. Wannan duk shirme ne, duk shirme ne. Kuma abu ne wanda yake za ga yana bayuwa zuwa ga wani mummunan aiki. Dan na je aikin hajji haka nan dole yana sa haƙori, dole yana sa haƙori. Za a gane kai Alhaji, to kada ma a gane mana. In ba a gane kai Alhaji ba ne, Allah bai sani ba. Allah ya san ka gabatar da aikin haji. To amma ya ga wasu ya a maka haƙori. Lokacin da na je aikin haji a 2004 kenan, 2004, 2005, a lokacin wasu ce musu kai yaro ne sosai, idan baka makala wai wannan abu za a manci, ba za a gane kai Alhaji ba ne. To kada a gane ba. Allah subhanahu wataala ya mana kariya. To ga an zo ana bi daki daki, ana buɗe haƙoran mutane, ana gyare gyare da sauransu. Wannan yana daga cikin mutum sai ya shiga cikin tsina in dai dan ado ne kawai. Sa'annan wannan Abdullahi bin Mas'udin a wannan hadisin da ya faɗa wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suke yi domin ado. Sai ya ce wannan abin haka nan sai ya kai ma wata mata, matan tana daga cikin Banu Asad, ana ce mata Ummu Yaqub. Wannan matan tana zuwa ya ce ta zo gun Abdullahi, ta kasance makaranciyar Qur'ani ce, makaranciya ce na Qur'ani. Matan ne ta zo gun Abdullahi bin Mas'ud ta ce to na ji ga abin da aka ce min ka ce ka tsine ma alwashimat wal mustawshimat wal mutanammisat wal mutafallijat, duk ka tsine musu. Shine ya ce mata, ya ce faqala Abdullahi bin Abdullahi, sai Abdullahi ya ce mata faqala Abdullah wa mali la al'anu man la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya za ba zan tsine ma wanda manzon Allah ya tsine ma ba, wa huwa fi kitabillahi, alhali wannan yana cikin littafin Allah, Allah ya tsine musu din. Sai wannan matan ta ce to ni dai haka nan laqad qara'atu ma baina lawhayil mushaf, na karanta abin da ke tsakanin bango biyu na mushaf na Qur'ani, na karanta Qur'anin gaba ɗaya daga Fatiha zuwa ne zuwa nasu ko duk da wasu cewa suke daga Bakara saboda sun raina Fatiha. Sai kuma an ce zo ka karanta Fatiha da ka raina din mutum ido ya raina Fatiha. Da yawa ba su iya Fatiha ba za ga cikin mu, amma ya abu raina Fatiha a ƙyale ta. Kamata ka zauna gun malami wani lokaci ka ce karanta, bari karanta Fatiha ka ji, ka ji yanda nake karantawa. Amma za ga wani sai ya zo karanta Fatiha za ka fahimci eh akwai matsala. Shi kuma ya raina ta da karatu za a fara sai ya ce ba daga nan za a fara ba, daga ina za a fara? Sai ya buɗo can ciki. Sai ai yanzu ina so a fara daga suratul Tauba tunda ba ta da bismillah. Allah ya mana kariya. Dan da haka wannan tace ta karanta Qur'ani gaba ɗaya babu shi. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce baki dai fahimta ba ne, akwai shi. Sai inda kin karanta to akwai shi, kin karanta shi. Sai ta Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu, shikenan. Dan da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu, Allah ya tsine musu kenan. To wannan kenan. Sa'an nan yana daga cikin miyagun abubuwa da ake yi shine irin abin da ake cewa cosmetic surgery yanzu. Shine ma'ana za ka ga irin surgery ne haka na kwalliya. Mutum zai je. Akwai matan wani shugaban kasa ta taba zuwa gurin yin wannan ta mutu.
Wasu za su iya tunawa. A nan ƙasar na Najeriya, matan shugaban ƙasa ne ta je irin wannan cosmetic surgery ɗin ta mutu a gurin. To za ga za a je shi irin wannan, idan misali a mata ta je haka nan, kila hancinta bai da tsawo, tana da gajeren hanci, sai ta je sai a ɗan ja mata hancin, a ɗan jajjanyo shi ga hancin ya ƙara tsawo. Kila an mace haka nan ba ta da menene labbanta, irin sirara ne da sauransu haka nan, sai a je a kumbura shi. In mace kila a ce misali abin da shafi mazaunanta ba su da girma haka nan, sai ta je a ɗan kukumbura sai zama tana da manya-manyan mazaunai. Za ga irin wannan, in nonon ta sun ɗan zubi haka nan, a je a ƙara takwimin nonon, a ɗan tsatsai da su, wata dawo kamar budurwa, sai a gyara ta. Irin wannan cosmetic surgery din, wannan shi ma haramun ne, kuma sun shiga cikin tsinuwa. Babu masu yin irin wannan abu in ba tsinannu ba. Dan da haka musulmi kana kan shari'a, ka kula da irin wa'innan, shine ma'ana ababe. Allah subhanahu wataala ya mana dacewa. Saboda abin da ya shafi lokaci, a mu tsaya mu kiyaye Allah subhanahu wataala, mu tsaya mu kula akan duk ire-iren abubuwan. Allah subhanahu wataala ya ba mu ƴaƴa, Allah subhanahu wataala ya ba mu mata, duka wa'innan kuma haƙƙi ne sai an tambaye ka. Ba za ka shiga aljanna ba a ce kayi sakaci gurin riƙe wa'innan ƴaƴan, ba za ka shiga aljanna ba a ce me kayi sakaci gurin riƙe wa'innan matan. Duk aikin da kai a ce kayi sakaci gurin sa haka nan, babu yanda za ka wuce aljanna. Domin idan za ka wuce sun nemi haƙƙin su a gunka, kuma za a tsaye da kai. Kuma Allah subhanahu wataala yana adalci gurin abin nan, sai yayi adalci akan wannan. Kai ka ƙyale su. In za a ɗaura aure a nan gurin, me ake cewa? Sai a faɗa wasu abubuwa a ce duk ya tashi daga kan uban, har da tarbiyyar ya koma ne kanka. Sai ga ni ba taɓa jin wani da ya ce a'a bai yadda ba. In ba za ka iya ba dan zalunci ka ce za ka iya. In ba za ka iya ba irin wannan, ana cikin ɗaura aure ka ce malam liman a saurara da Allah, nan da haka banda kaza banda kaza ba zan iya ba. Amma da an ce abin nan sai a ce an karɓa, wali wakilin ka ya ce eh na karɓa zan kai mishi. Kuma kai ma kana can gefe kuma ka san ba za ka iya ba, kuma saboda zalunci karɓa. Kaga ka je ka tauye bayan ga alƙawarin da aka yi da kai ka tauye shi. Ƴaƴanka haka nan Allah zai tambaye ka, ku anfusakum wa ahlikum naran. Dan da haka mu kula da ƴaƴanmu, mu kula da su. Iyayen da ƴaƴan suke irin wannan abin da sun sani, mazan da matan an sani, an san cewa suna irin wa'annan abubuwan, dan da haka a kula. Haka nan kuma Allah subhanahu wataala ya taimake mu gurin gyarawa. Sa'annan abin da ya shafi irin wa'annan abu, akwai abubuwan da suke mu ba. Yanzu kamar abin da ya shafi lalle ga mace, irin lalle a samu tagiri na abu na saboda lalle, wannan halal ne, saboda ba abu ne wanda zai dawo dan lokaci ya bace. Irin dan shafa hoda ɗin nan, yarinya ta dan shafa hoda haka nan ta dan abin nan ta ƙara kyau, ko wannan babu laifi. Irin abin da ya shafi irin dan jambaki ɗin nan da irin sauran sa, ga ba abu ne mai dawama, wannan babu laifi akan shi. Ire-iren wa'annan adan, irin adan da za ga an shafa abu kaga yarinya ta zama kamar aljana, wannan haka ne wanda yake da ta wanke shi kenan, wannan shi ma babu wani abin nan akai haka nan. Irin wa'annan wanda za ga ba permanent ba ne, amma abin da za su zama permanent irin ana ma Allah subhanahu wataala gyara kan irin wa'annan abubuwan, wa'annan abubuwan haramun ne, musamman abin da ya shafi bleaching da za ga cewa ya yawaita a cikin mu maza da mata, za ga bleaching ya yawaita. Hatta ina shirya huɗu ba yadda aka gaya mun garin da aka fi bleaching, ina research akan abin, sai da aka gaya mun garuruwan da suka fi bleaching. Allah ya sa dai hayi ba ta ciki dai sosai, amma ita ma ana yi. Amma inda suka fi bleaching a Kaduna State, ba zan dai faɗi ba, haka dai da aka gaya mun irin unguwanni da zaga cewa sun fi bleaching maza da mata. Kuma da aka gaya mun haka na ƙara bincike na lura haka da na ga haka ne. Da gwanda-gwanda mu hayi ko na masallacin za ka kalla za ga baƙaƙe suna nan akan asalinsu haka na har ni ma din. Allah ya mana dacewa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أيها المسلمون عباد الله, يخبرنا ربنا تبارك وتعالى عن عداوة الشيطان لبني آدم وكيده لهم بقوله تعالى: إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. فمن سبل الشيطان إذن تغيير خلق الله بالإضافة إلى تغيير دين الله, فهو يحاول أن يبدل التوحيد إلى الشرك والإيمان إلى الكفر, كما أنه يسعى في تغيير خلق الله بما يوحيه إلى هؤلاء البشر من أنواع التغيرات. تغيير الصورة. قال ابن عباس في قوله تعالى: ولآمرنهم فليغيرن خلق الله خصي الدواب. وقال آخرون من المفسرين: قطع آذان الدواب. وقال ابن مسعود في المراد بالتغيير في الآية الوشم والنمص وما جرى مجراهما من التصنع. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وصوره في الأرحام كيف يشاء. الحمد لله الذي حمله في البر والبحر. عباد الله, حين التأمل نجد أن هناك أشياء كثيرة مباحة فيها تغيير خلق الله، كتغيير لون اليدين بالحناء وتغيير العينين بالكحل. ولا زالت نساء المسلمين على مر العصور يغير لون وجوههن وشفاههن بالحمرة ونحوها من غير نكير. وهذا التغيير ليس تغييرا دائما، إنما هو تغيير مؤقت، فهو مباح وليس داخلا في الوعيد، فيقاس عليه ما استجد من تغيير الوجه والشعر. قال إمام القرطبي رحمه الله تعالى في المفهم: قال علماؤنا: المنهي عنه المتوعد على فعله إنما هو فيما يكون باقيا، لأنه من باب تغيير خلق الله. فأما ما لا يكون باقيا كالكحل والتزين به للنساء فقد أجازه العلماء. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أهل دينك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتى المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم اجعلنا على صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اجعل نيجيريا أمنا أمانا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر رئيسنا نصرا عزيزا يا رب العالمين. اللهم ارزقه بطانة صالحة، اللهم ارزقه بطانة صالحة، اللهم زده في الصحة والعافية برحمتك يا رب العالمين. اللهم افتح علينا أبواب فضلك ورزقك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاستغفروا الله العظيم الجليل يغفر لكم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.
A haɗa mishi da ya zaga ta baya.
Shiwa.
Wannan mic ɗin. Ya gyara.
Gama shi.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Istaqimu wa atadilu, sau a daidaita. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها كذلك يضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الرحمن الرحيم.
مالك يوم. واذكر في أهدك صراطا سويا. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Jazakumullah. Zan iya ɗaukan kuɗi ba ne? Kuɗi ba? Eh, a yau iya ɗaukan.